'Ya'yan musulmi yanzu a ƙasar nan tamu ta arewa ta musulmi, in an zo biki nan za ka raina alƙadarin mai gida. Mutane za ga su ƙoƙari zuwa masallacin ibada kaza kaza, amma yanda za ka gane mutum ba kowa ba ne a gidansa sai an zo yin aure a gidansa. Tsiraici, 'ya'yansa su tsiraici, matansa su tsiraici. Yanzu wannan bukukuwa da ake a garin nan, ana yayin kama event centers ɗin nan, gidajen kaɗe-kaɗe da waye, tun da la'asar za a zo ana buga ganga, ana dukanta, an haɗu maza da mata, ba za su tashi ba sai bayan 12 ko sama da haka, maza da mata. Amarya ta zo a tsirara, billahi azim, wata ana kallon pant ɗinta. Wallahi masu zuwan za su gaya muku. Shi kuma mijin tun da bahaushe ne sai zo da babbar rigarsa da hularsa, amma ita kuma matar a tsiraici. Shi kuma ba zai sako gajeren wando da singileti ba, zai sa babbar rigarsa ya zo, amma kuma ga ta nan ita amaryar a fiƙe a bushe, in aka yi guguwa mai ƙarfi ma sai ta tashi, sai sabon Allah. Haka za su zo su yi rawa da shi da ita, su yi rawa a gaban kowa. Idan an gama sai uwar miji da uwar amarya tsofai-tsofai da su tukub-tukub za su fito, kiɗansu daban, kiɗan uwar miji da kiɗan uwar amarya daban. Su ma su zo su ci rawar in sun iya. Wata ma ba iyawa, kafa tana ciwo, amma haka za su jawo ta dan bala'i sai sun sa ta takaɗa. Idan an gama, wasu suna zuwa da uban miji ma. Wasu abin da ake sai a kira uwar miji da uban miji sai su yi rawa, sai kuma uwar miji da uban, sai uwar mata da uban mata su ma su taka rawa. Daga nan kuma sai ƙawaye su shiga su ma, babbar ƙawa ta zo ta yi. Kuma wannan fa wani namiji ne balagagge, ya balaga har ya zama balangu, a bushe a ƙeƙashe matsiyaci, shi ne yake riƙe da microphone yana to yanzu muna jira wace wace kaza za ta zo, a yi ihu a yi kiɗa. Wallahi nake gaya maka malam, akwai kiɗan da suke dannawa sai a rikice gurin gaba ɗaya ke rikidewa, rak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 a, kowa yana yi malam. Ko jiya na bi ta wani wuri a wata unguwa da na ga, sai da na yi Allah isa, abun tausayi. Ga wasu suna nan malam, 'yan matan an taho ga ƙauyanci, ga su a birni amma ƙauyawa, kwalliyar ma ba su iya ba. Wani rakacam an je an ɗebo wani face mask ɗin nan mai tsinin nan, ta wani yaba ta saka haka, bai mata kyau ba, bai abin nan shirme. Su gama sabon Allah su koma gida. Ya za a yi irin wannan auren ya yi albarka? To a wurin in ka ga 'yan mata abun ba kyan gani, daman ba hijabi, hijabi ba a zuwa da hijabi. Kaga ya miko wayarsa ko? Ina jin watakila tana zuwa kenan. Wato dole waɗannan abubuwan sai muna jin zafin su, muna ƙoƙari mu gyara. Musulmi da yake ya san me yake, ya ji irin wannan hadisin, ai wallahi tsika jikinsa za ta tashi. Kasiyatun ariyatun nan, kai ka ce annabi Muhammadu a wannan zamani yake. In ka zo babu makaranta yanzu a garin nan, akwai makarantun da makarantu ne ba namu ba, amma mun kai 'ya'yanmu. Wasu ne suka zo da ajandar su su buɗe makaranta don su lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Kaga yarinya balagaggiya rafkekiya da siket gajere da matsatsiyar riga, wallahi. Kuma haka za ga ana zurubtu ana kai musu 'ya'ya. In sun fito yadda ka san shanu ne suka fito, ragab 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 ragab, haka suke fitowa. Haka za ta shekara 6 ko 5 tana zuwa da wannan tsiraicin, wai tana neman waye ko ne ko. Sai ta gama wannan karatun sai aka kai maka ita gida, ai dole ku yi rikici da ita akan sanya niƙabi da hijabi. Kuma wannan ya za a yi tarbiyyantar da yarta akan sa hijabi da sutura? Ba za su yi ba.
Ga sunan dai kasiyatun ariyat, a shiga motocin haya da su, su ɗauki hoto ma su nuna ma yarinya budurwa kawai haka za ta abin nan, ta ɗauki hoto kawai ta harba shi a duniya. Kuma kai ka santa, kuma yan uwanka ne, masu sallah ne. Yanzu irin yayin da ake bukukuwa da ake na 'ya'yan manya a ƙasar nan, kaga yarinya malam ta fito tsirara, wanta wane ne, a wani tsohon minista ne, a wani tsohon gwamna ne, a wani darakta ne, a wani shugaban ƙasa ne, a wani wane ne wane sauransu. Musulmi, kaga irin yadda suke shiga. Ba gashi nan ana haska kuna gani ba? Sai ka zo ka kwatanta suturar da suke sawa da bikin da 'ya'yan arna suke, gwanda 'ya'yan arnan sun fi su sanity, sun fi su tsafta. A yi a gama, a zo a tattara a tafi gidan miji, kuma a shiga kicin a murza tattasai da tumatir. Kuma kin gama sabawa Allah, Allah ya muku ni'ima, kuma kuna zaune kuna cewa wai a yi muku addu'a Allah ya bada zaman lafiya. Ai babu ku ba zaman lafiya tun da kuka saba wa Allah. Da wannan ɗabi'ar da ake da ita na taimakon yaɗa tsiraicin wannan gidajen kaɗe-kaɗe da ake ta yi na event centers nan da muka sha yin magana kai. Yanzu a garin nan mutum sai ya je, kana talaka ɗan talaka, miskini bawan Allah, mai kun ka ɗan shirya 'yar walimar ka da kai da abokananka mutum 15, 20, a ɗan dafa musu jollof rice su zo, a kawo musu ruwan fiya wata su sha, su yi maka addu'a Allah ya maka albarka. Sai mutum ya takura, yana bi yana roƙon mutane, ai aure zan yi, ai ashe kuɗin event center yake nema, gudunmuwa yake nema. Ya buga wancan, ya buga, ka gama tura mai taimako, ya je ya haɗa wa masu gidan kiɗa. Akwai wanda ya je kama gidan event center ɗin ya fi 500,000, haka ya kukuta, saboda yarinyar ta ce sai an yi event center. Ya je ya nemo ya kawo, suka je suka ba da wannan 500 ɗin, aka je aka yi kaɗe-kaɗen, aka yi rawan awa 3, awa 4, aka saba wa Allah, suka dawo kuma suka tafi gidan haya. Gidan hayan gaba ɗaya da ya kama duka duka bai wuce 150 ba. Ya je ya biya kuɗin hayarsa na shekara 3 da wani abu a wani banzan gida. Ba sana'ar kirki, da wani tsohon babur ɗinsa yake murzawa. Dama zuwa kai ka je ka nemo babura guda uku lafiyayyu ka zuba, ka ce in ka kashe wannan za ka hau wannan, ka kashe wannan za ka hau wannan, ai ya fi maka. Kuma ya je ya biya wannan kuɗin, babu cikakken buhun shinkafa lafiyayye a sto ɗinsa. Ya ɗauko amarya ya zo ya aje ta. Za ta zo tana ma dariya, kana dariya, don ta ga akwai abinci ne a watan farko. Da darar wannan abincin ya ƙare, za ka fara ganin rashin mutuncin 'ya'yan zamani. Wallahi ni ban san wani lokacin in kai tunani sai ka ce wai mutanen mu wai ba sa tunani ne. Ya zan yi in je in ɗauki kuɗi na in je in kai wannan gurin? Ba gwanda ka je ka ƙara jari ba? Billahi al'azimu, da kai wannan kuɗi gwanda ka je da wano ka ɗebo buhunan dawa. Na rantse da Allah, na adadin wannan kuɗin ka zube su a sto ɗinka. Allah wallahi. Ka yi ta ci a hankali, inji yana murza maka. Wannan asara goma da ɗari, ga sabon Allah, ga zunubi, ga rashin abin da za a ci. So wannan shine reality abubuwan da suke faruwa. Annabi dai ya faɗa, duk matar da take yawo tsirara ba sutura, shikenan, ai tana kama ne da maza. Shi yasa aka ce kasiyatun ariyat. Ai namiji ne yake yawo ba hula, ko namiji ne yake sa yar riga gata gata nan. To yau matan ma ga sunan su suke wannan abu. So duk wanda ya je neman yarinya ta fara maka wannan event event ɗin, ka ce ba ra'ayi ba. Allah, in dai kai namiji ne tsayayye na gaske, yawa, ka ce ba za a yi ba. Akwai wanda ta ce sai dai a fasa auren. Ya ce to sai a fasa. Ya ce to za a yi. Da a fasa shi gwanda yi. Na rantse da Allah, gwanda ka ce a fasa. Ka ce ki haɗa mu duk abin da na baki, tattaro mun kayana. Har da charge card da na loda miki na 250 ranar kaza, ki damu da kayana. Tun da damun ba dan Allah ka bayar wa ai. A dawo maka da kayanka. Inda matan za su haɗu su ya su, su yi walima ta sunna, a ci abinci, a yi zumunci, wannan ba laifi. Amma a zo a yi ta haɗuwa, ana sa awayen ango suna zuwa, da dangin ango suna zuwa, da uwar amarya da uban amarya da wane ne da wane ne, ana haɗuwa ana saba Allah.
Shi yasa muke cikin halin da muke ciki. Allah gyara mana. Malai ce qauluhu kasiyatun kasiyatun.